Imanin mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin me? Hadisin nan ya zo a cikin Sahih Muslim cewa annabi ya zo ya shiga kabarin, ba zo ya tsaya a kabarin Nana Amina mahaifiyarsa, kuma ya yi addu'a, ya yi kuka, sannan ya juya. To ai kada ku manta a cikin suratul Tauba Allah ya ba mu labari a cikin wata aya lokacin da manzo Allah ya je ya tsaya akan kabarin Abdullahi dan Ubay dan Salul. Ya Allah ya ce, sai Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafiruna. Allah ya ce ya Rasulullahi, kaka sake tsayawa, kaka sake yin sallah ga irin waɗannan munafikan irin su Abdullahi dan Ubay dan Salul munafiki, kar kuma ka tsaya a kabarinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Sai ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, domin sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzansa, kuma wa matu wa hum fasiquna, sun mutu suna fasikai. To a wannan aya ai kaga mafhumi na mukhalafa ina tabbatar mana da cewa inna Nana, wato inna Amina, hakika ita ma Nana Amina babar manzon Allah, laysat bi kafira wa laysat bi fasika. Me yasa? Saboda an ba wa annabi dama ya tsaya kan kabarinta. Tunda aka ce can kai ya tsaya kan kabarin Abdullahi dan Ubay dan Salul, nan kuma aka ce an ba shi dama ya tsaya. Can aka ce aka faɗi illa dalilin da yasa aka ce kai tsaya kan kabarin Abdullahi dan Ubay dan Salul, aka ce saboda innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna, sun kafirce wa Allah kuma fasikai ne. Ashe ita na Amina da aka ba da dama a tsaya kan kabarinta, ashe ita ba ta wannan abin da aka yi magana kan. Sannan kuma har ila yau wannan qadiyya ta maganar iyayen manzon Allah ba shakka tana daga cikin irin abubuwan da suka motsa mu ƴan ɗariƙa, suka ɗan kuma ƙara tunzura mu rigima da ƴan izala. To amma alhamdulillahi su kansu ƴan izalar mune wa Allah godiya, musamman tun ma kafin zuwan wannan haɗin kai. Tunda shi ilimi kullum abin da ake buƙata shine mutum ya yi bahasi, ya dinga karatu, ya dinga bincike. Kuma malamai suna cewa ar-ruju'u ila al-haqqi khairun min at-tamadi fil batil. Ka dawo zuwa gaskiya shi yafi da ka zarce akan barna abin da ba daidai ba. To mune wa Allah godiya daga cikin manyan malaman nan na izala, ina jin ko a saki zai a nan shafin ka na ji Malam Musa Yusuf Asad Sunna yana magana cewa su da kansu ba suna nufin cewa iyayen manzon Allah Sayyidi Abdullahi da Nana Amina su ake nufi ba.
Na'am.
Yace kwana-kwanan nan Malam Alƙasim Hotoro na Kano ya yi karatu akan wannan, ya tabbatar da ba iyayen manzon Allah ake nufi ba, ba Sayyidi Abdullahi da Sayyidi Amina ake nufi ba.
Haka ne.
Kaga wannan ai sai yi Allah godiya. Kuma a nan kan na fita daga wannan ɓangaren tun da mun fara shiga mun shigo cikin maganar, don Allah ina kira da babban murya ga sauran yan uwa daga ɓangaren Tijjaniya ko ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren izala. Wato mu yi wa Allah mu gyara tsakaninmu, mu yi abubuwan da ya kamata. Mu tsaya mu kalli al'amarin nan na al'umman manzon Allah da suke wuyayenmu. Akwai wani malami wanda shi yana da wasu ɗalibai wanda duk abin da yake kawai sun zauna a kai, ba ruwansu, ba sa bincike, ba sa karatu. To ka faɗi tsoron Allah, wayannan mutanen suna wuyanka har tashin alkiyama. Allah kuma zai tsaya kan tambaye ka akan abin da yake daidai, abin da ba daidai ba, ka san wuyan abubuwan suna wuyanka. Tunda kowa ya san hadisin na cikin Sahih Bukhari, wato na Hirakal Azimur Rum, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da shi aslim taslam aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn fa in abaita fa inna ma alayka ismul irisiyyin. Wannan zunubin na mabiyan yana kanka, yake ga Hirakala, manzo Allah yake ga Hirakala. Ashe idan kana da mabiya ka ki tsayawa ka bi abin da ya kamata, to ka sani zunuban su yana kanka baki ɗayan alkiyama. Saboda ina kira da babban murya a kowane ɓangare, izala ko ɗariƙa, mu yi ƙoƙari mu samu haɗin kai a tsakaninmu, domin wannan haɗin kai shi zai ba wa musulunci ci gaba, a samu al'amura. Soke-soke wannan ba abu ne wanda ya kamata a dinga aiwatar da shi ba. Yau in abu ne na ilimi, wannan ba matsala. A je a yi rubutu na ilimi, a yi karatu na ilimi, a faɗi saɓanin wani, a faɗi saɓanin wani, wannan ba matsala ba ne ba. Amma abin da zai kai da taɓa shakhsiyya, taɓa mutuncin wani, zagin wani, gaya wani magana abin da babu, ka kai masa ƙaru, ka ce wani yayi kaza, wannan ba ma daga cikin abubuwan da ya kamata. Ko ka kalle shi da izgili, wannan ya isa, wannan kaza, wannan kaza, a wannan baya daga cikin abubuwan da ya kamata. Amma ilimi in ka karanta ka faɗi cewa ai ga yanda ya zo a ilimi, ga yadda ya zo a karatu, wannan baka da matsala. Kowane abu ne dan kaka tunanin cewa wai dole sai an bi irin yadda kai kake so a yi. A'a, ai akwai abubuwan da za a saba ma, kai ma akwai abubuwan da za ka saba wa wani, wannan ba matsala ba ne ba.
Na'am.
Shi sa kuma muna jinjina wa 'yan izalan mu, musamman namu na garin Kano. Muna jinjina musu ƙwarai da gaske. Kuma muna fatan sauran 'yan izala na ko ina masu koyi da su. Domin ina yawan gaya wa 'yan uwa cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Yanzu da yawa muna samun challenge mu 'yan Tijjaniya da za a ce yau gashi mun haɗa kai da 'yan izala akan wani issue, muna tattaunawa ko muna neman haɗin kai ko muna jan junanmu ko muna haɗuwa da su, sai a yi ta challenge ɗinmu masu zafi a cikin Tijjaniya, masu zafi wanda astaghfirullah ba za mu ce wai karatu bai ishe su ba, to amma dai suna da zafi na wasu al'amura wanda ya kamata a tsaya a kalli al'amarin. To amma sai ka ga suna ta mana zafi cewar mun yi kaza. Wasu ma suna ce mana mu ma yan izala ne ma. Akwai wanda yake ce ni ma dan izala yake kira ba ma dan dariƙa, wai saboda akwai an yi haɗin kai tsakaninmu da yan dariƙa, ai da yan izala. Shi kuma saɓani
Jai ko ni wani ya gaya mini haka. Wai duba gemu na nace a'a wallahi wannan gaya mini haka.
kai ma ya
Ya zana wai duba gemu ma da na bari.
kaga yanzu misali an haɗu a inda muka haɗu, kuma mun a inda muka haɗun yafi yawa, inda muka saɓanin ɗan kaɗan ne, ɗan tsilla-tsilla ne, guri nan guri nan. Da Allah duk ɗan ɗariƙa dai sallah biyar yake yi, haka ɗan izala sallah biyar yake yi. Duk ɗan ɗariƙa azumi 30 yake ko 29, ɗan izala ba haka yake yi. To me yasa duk gashi abubuwan da mun haɗu da yawa a kai, sai kuma mu ɗauko ɗan abin da aka yi saɓani kuma wannan sai mu kamba mashi akan mu? Ya kamata mu yi wa junan mu faɗa. To haka inda muke jin zafi muke samun masu challenging a cikin mu, su ma an izala ai akwai masu yi musu challenging a cikin su. Shi yasa nake kira ɗan uwa su kalli abin da kyau.
Sai
Akwai wani mutum da na taɓa ji, ina jin ko a Sokoto ne ko a ina, ban san ma dan izala ina ba ne ba. Faɗi yake yi, ai Kano babu sunna, ai sunna ta ƙare a Kano. Ya sunna za a zo masallacin Malam Jafar wanda ya kafa sunna, za a zo wani mutum mushriki a kira shi mushriki izo ya zauna ya karanta salatul fati akan mambarin Malam Jafar kaza kaza. Yanzu dan Allah na ina hankali a tare da shi? Kai har yanzu baka gama gane ma abin da ya kamata kai ba. Kai har yanzu a gurinka ba tsakanin ɗan ɗarika da ‘yan izala, kai a gurinka mushriki ne da musulmi. Bawan Allah kai kanka tunani.
she ya manta yaƙin da ake yi akan manzon Allah ake yi fa.
Manta. To abin da kai ce shine yanzu misali sarki zaki, ko ba mu haɗa kai dan wani abu ba, yanzu fa akan Annabi Muhammad muke magana.
Na'am shi. Na'am.
Yanzu dan Allah mutum yayi imani yayi hankali, yayin da aka zo an haɗu akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta nake duk yawancin rigimar mu na da akan sha'anin Annabi Muhammad ne. Yanzu na yi littafin da na rubuta a wasu ummatul Muhammadiyya na farko wanda aka buga shi bugun farkon nan, ai akan izala ne wa raddi, amma mafi girman abin da ya raddi a cikin sa akan harkokin manzon Allah ne gaba. Duk abin da yake an taba mutuncin manzon Allah ko kuma ana ganin kamar ba a yi ladabi ga annabi ba, to a kansa na ɗauko na dinga raddi a cikin wannan littafin. To yau sai aka zo aka haɗu baki ɗaya akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a yi magana. To shikenan kuma sai ka baka ce a kai baka yadda ba. Kuma mutuna yanzu misali shi wannan na sakkwatan mai cewa mushrikai mushrikai, ai su ma na kanan da haka suke gaya mana. Amma alhamdulillah yau bincike da bahasi ya kai suka gano cewa ba mushrikai ba ne, mu musulmai ne ɗan uwansu, kawai dai fahimta ce ta saba, ko a mu musulmai ne amma ɓata gari, mu je ɓata garin ne ba komai, amma an yadda dai musulman ne ko har ma za ta kai ta kawo wani daga cikin mu ƴan ɗariƙa ya hau gaba i sallah, su kuma su bi shi sallah. Da Allah sarki zaki, akwai abin da ya fi wannan daɗi?
San babu.
Shi sa da wannan nake jinjina wa Malam Jafar, Allah ya masa rahama, Allah ya fi masa kusakuransa.
Amin.
Malam Jafar Mahmud Adam, bari in gaya maka wani abu. Akwai ƙasar ɗinsa da na taɓa ji, ya ce ya halatta a bi ƴan bid'a sallah. Wai abin da yake nufi a wannan lokacin ƴan bid'a mu ƴan Tijjaniya da ƴan ɗariƙa, ƴan ƙadiriya da sauransu. Yace ya halatta a bi, kaga wato su a wannan lokacin suna kan fahimtar a bi mu sallah ma haraman ne, sallah ma ba ta yi ba. To ko ka san sarki zaki a wannan lokacin da sarki shi da kansa yana faɗa ya ce lokacin da na faɗi wannan magana tashi aka dinga yi ana fita daga cikin masallacin. Da kansa yake ba da labari.
Ana fita ana sa an saba masa ma da yawan wannan magana.
Ana fita ma'ana ba ma'ana an faɗa yau abin da ya faɗa ɗin ba a yarda da shi ba, ɗalibansa ne ba, saboda sun yi rashin ladabi. Yace amma kuma alhamdulillah gashi daga baya wasu sun dawo. To haka al'amarin ne. Komai za ka yi dole akwai abubuwan da za ka bi a hankali a hankali, sai ga Allah ya kawo an samu warware al'amari, an gyara abubuwa. Kuma ni abin da yake ta ɗaure min kai, wato ba sa bincike masu irin wannan zafin aƙidar da yawa gaskiya. Duk mutumin da ya karanta Majmu'ul Fatawa Musamman abin da yake magana akan suluki da tasawuf, da kuma wato as-sufiya wal fuqara na shi littafin na shi Ibn Taymiyyah, da kuma littafin Madarijus Salikin na Ibn Qayyim al-Jawziyya, sannan da ubudi har ubudiyya ma, in dai zaka karanta shi da wato haƙiƙanin karanta shi, to ba shakka wannan kyama da kake wa sufanci zaka daina shi, in dai da gaske ka karanta. Kisa wanda za ga suna irin wannan zafin mafi yawa gaskiya karatun nasu akwai matsala ƙwarai da gaske. Muna ba su shawara a sake komawa a yi abubuwan da ya kamata. A cikin littafan Muhammad ibn Abdul Wahhab akwai Ad-Durar Saniya ɗin nan, a ciki ya faffaɗi wasu abubuwan ban mamaki, sarki zaki. Ya ce wato akwai mutane, in ji Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda in ka zance Wahabiyawa shi ake jingina zuwa ga. To Muhammad ibn Abdul Wahhab da kansa yake faɗa, yake cewa wato akwai ya ce akwai wasu daga cikin ba sahabban manzon Allah, wato Allah ya aiko manzon Allah da addini na musulunci. Yace addini na musulunci ya rabu gida biyu, akwai ɓangaren aiki wanda wannan kawai ibada ce da sallah da sauransu, akwai kuma ɓangare na wato nan fiqhu ne, nan kuma sufanci ne. In ji Muhammad dan Abdul Wahhab. Sai ce to sai Allah ya aiko manzon Allah da duk waɗannan abubuwan guda biyu. Kaga waccan magana da nake faɗa ta baya ta maganar Imam Malik man tafaqa wa lam yatasawwaf, kaga ta tabbata kenan. Sannan maganar Shehu Abdullahi Gwandu da ya kawo wani maganar hadisin nan na mala'ika Jibrilu, na maganar to shi ma kaga dama ina da littafi na musamman da ya akan wannan matsala. To wannan dina nuna mana cewa irin matsayin wayannan al'amura da ya kamata a ce an gane, an lura da shi sosai yadda ya kamata, to a lura da shi. Saboda haka ina kira da babban murya ga 'yan uwanmu cewa a tsaya a kalli abin nan da kyau. Idan aka kalli abin nan da kyau, a gyara, a kalli abin da idan basira.
To, amma Shai, cikin karatunka da kai mana, na ɗauki wasu ababa biyu da nake ganin yana da muhimmanci da ya kamata a farfasa mana.
Eh, kalli abin da idan basira. Na'am.
Shai, farko ka nuna mana, ka karantar da mu sosai a kurakuran da muke yi a da za mu iya mu fita a ciki.
Na'am.
Amma cikin wayannan kurakurai shine kan taba janibin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman ka taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma Allah baya yafewa wanda ya taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shin malluman da suka taba iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yanzu suka gane, bi ma'ana suka sa su wuta, shi daga baya suka gane cewa kamar a wannan abu da muka yi sabo ne, bai da kyau, shi suka dawo suka tuba, su kuma Allah zai karɓi tubansu ko dai a'a?
Na'am. Eh to ai yau ai wannan shine bambanci tsakanin mai ilimi da jahili, ko wanda yake tafiya a cikin neman ilimi, ba wanda kawai ya zama sakandami shi ya tsallake ba ruwansa da neman ilimi, ba ruwansa da wasu abubuwa ba. Idan mutum yana kan tafarkin ilimi, ya yi da can kuskure, yanzu kuma ya gane yadda al'amuran suke, sai ya zo ya ɗora, wannan ba matsala a kansa. Kuma mu gane fa sarki zaki, a wancan hadisin da nake faɗa, dan yanzu na zo na karanta hadisin, na ce Muslim ya rawaito daga Hammad dan Salama, daga Sabit al-Bunani, daga Anas dan Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai kawai na karanta sai na wuce. Wannan ba laifi a kaina kwata kwata. Yawwa, ko da na yi itirafin na yarda da shi, ko na yi itirafin ban yarda da shi ba, wannan ba laifi a kaina. Inda laifin zai zama shine lokacin da mutum zai fito ya dinga da'awar cewa eh ai gashi iyayen manzon Allah ma kaza kaza, yana faɗa ta hanyar izgili, to wannan ya taɓa mutuncin manzon Allah kai tsaye. Ina fatan ka fahimce ni.
Na'am.
Wanda iya haka, to wannan ya taɓa mutuncin manzon Allah kai tsaye. Amma za mu ji hatta malaman da suke karantawa mafi yawancinsu ba wai duba, za mu ga galibi suna korewa ne, ko kuma a'a suna faɗa kawai da an zo a karanta a huce, ba ma a san a tsaya a gurin. Amma ka tsaya wai kai lallai bayan ga ayoyi ga dalilai da suka tabbatar, mutum kuma ya dage a shi lallai sai ya kai iyayen manzon Allah wannan gurin, to babu shakka akwai matsala ƙwarai da gaske. Kuma muna fatan Allah ya sa ya zamanto an sami waraka wa'annan al'amura baki ɗaya, Allah ya sa mu gane su baki ɗaya.
To shak, a zance kuma na biyu, wallahi wannan mun fahimta da kyau. Zance na biyu shine yau ina ganin ga malami na, ina ta farkin Tijjaniya, she na ga malami na yayi sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ga malami na ina ta farkin Kadiriya, ko kuma a'a ga wani dan uwa na ta farkin Izala, she na ga yayi sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehi, shin she kuma na Wai ina bashi kariya domin ya fito ya zo ya gyara. Kariyan nan da nake bashi ya sakanina da Allah. Sa'annan kuma na ga cewa kamar a'a, wannan da ya faɗan uwana ne kuma wannan malami na ne, amma ya saki ga manzo Allah, ya saki baki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hukunci ana neman a kashe shi. To saboda kashe shi da za a yi, shi na ganin a'a, ni ma ba zan yadda akan a kashe shi ba, bi ma'ana zan yi wani abu in iya ƙoƙari na kan da zai ya samu kariya daga baya zai ya tuba. To shehi, ya nima matsayina a gun Allah?
To, sakin harshe ga Annabi sallallahu alaihi kafirci ne. Sakin harshe ga manzo Allah sallallahu alaihi riddaci. Sakin harshe ga manzo Allah hukuncin sa kisa ne. Wannan duka malaman musulunci sun faɗi haka, kuma sun dogara da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah da kuma ijma'in malaman musulunci. Daga cikin ayoyin Alkur'ani Allah ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Allah ce wayanda suka yi sabawa Allah, suke cutar da manzon Allah, to Allah ya la'ance su a duniya da lahira, kuma ya tanadar musu azaba muhinin ta wulakanci, ce wadda in an shiga wuta ba fitowa. To azaban nan ta duniya shine kisa, wajibi sai an kashe su. Sannan a Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In an tambaye su irin wayannan munafukan, sai ai mu wasa muke muna wargi. Sai Allah ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Yanzu ku dinga yin izgili da su da Allah da ayoyin Allah da kuma Annabi Muhammadu. Sai Allah ce la ta'taziru, kada ku kawo hanzari a wannan magana, kada kafartum ba da imanikum, kun kafarta bayan imaninku. Wannan yana nuna cewa duk wanda ya saki harshe ga manzon Allah ko iwargi a jihar manzon Allah mai girma, wannan ya kafarta. Sannan abu na uku, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa la in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Yace in dai waɗannan munafikan ba su daina abin da suke ba, da masu cuta a cikin zukatansu, da masu irjafi a cikin Madina su yaɗa zance wanda yake mummuna a haƙƙin Annabi su tura cikin al'umma, sai Allah ce wallahi za mu tuna ka da su, sannan ba za su makotakance ka ba har illa qalilan, sai yan kaɗan. Ma'ana za ka yaƙe su, za mu sallaka akan su ya Rasulullahi. Sai Allah ya ce mal'uni ne wa'annan mutane, tsinannu ne. Aina ma fuqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Inda duk aka kama su, a kama su a karkashe su kisa baki da inji Allah. Saboda hukuncin masu sakin harshe ga manzon Allah shine wannan. Kuma Annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, man sabba nabiyan faqtuluhu. Duk mutumin da ya saka harshe ga manzon Allah ku kashe shi. Kuma ya faru da yawa. Annabi a zamanin sa wani ya ce, wato Annabi an masa wani abu, Annabi ya ce wane ne zai kashe min abokin gabata, wane ya saka harshe gare ni? Sai sa wannan sai ya Rasulullahi gani zani. Shikenan Annabi ya tura an je an kaso Ka'ab dan Ashraf al-mahrum min ash-sharaf, wanda ɗaya daga cikin kabila Aus ya je. Sannan an tura an je an kashe Abu Rafi'in, wanda ɗaya daga cikin kabila Khazraj ya je. Sannan an kashe mutane da yawa wanda suka yi batanci ga manzon Allah a zamanin manzon Allah. To wa'annan suna nuna cewa wannan shine hukunci da abin da Allah ya tanada da abin da manzon Allah ya faɗa. To idan aka sami mutum yayi wannan aiki, sai wani ya zo ya goyi bayansa akan wannan ɗanyen aiki da ya yi, to shi ma hukuncinsa ya kama shi. Domin arbabil kufri kufrun, yadda da kafirci kafirci ne. Alƙali Iyad mata ya ce wa man shakka fi kufrihi faqad kafara. Duk wanda ya kokonto a cikin kafircin irin wayannan mutane, to shi ma ya kafirta. Abun fa hatsari ne da shi sarki zaki. Jama'a ne suke ganin abun wato hayyinan, amma wallahi inda Allahi azimun ne. Abun mai girma ne fiye da inda baka zato. Lafazi na manzon Allah a dinga cakuɗa shi a shiga ai wannan ai wannan, wato lamarin ya yi girma ƙwarai da gaske.
Wato shi in ana batun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana batun wai zaka ba malamin ka kariya, kai kuma wannan hukuncin kisan nan kai kuma yana kanka.
To ne malami ne ƙwarai da gaske. Ai in dai ka san wannan abin da yayi hukuncin sa kenan, sai ka zo kai a ai bari ni ma sai na shiga na fita akan sai na kare shi. Hukuncin ka hukuncin sa hukuncin ka. Ar-riba bil kufri kufrun, kuma wal kufru kufrun ma kana qailu. Wannan shine kaida. Saboda haka ba zan san a ce wai za a zo a yi faɗi zan kare. Kuma wannan yana dan bambanci da abin da ya faru a 'yan kwanakin nan. Kowa ya ji irin abin da ya faru da Professor Makari Wanda ya tashi ya faɗi wasu maganganu, wanda shi maganganun da ya faɗa ya faɗi iya saninsa. Cewar ya ɗan ji wani abu ya faɗi ya magana a kanta, saboda haka yace wannan abin yana ganin shi a gurinsa hukunci. Cewa shi a gurinsa hukunci bai kai a ce mutum ya yi ridda ba, to kaga wannan yana ba da labari akan kansa ne. Kuma bayan labari akan kansa ya ce fa bai ji ba. Tunda ya ce bai ji ba sai minti kaza, to kaga wannan ma'zur. Da kamata a yi ma kan ma yi magana domin me? Domin wanda bai ji ba bai kamata yi magana akan hukunci ba. Sai ka kyala wayanda suka ji su yi hukunci akan yadda al'amura suke. Wannan shine kaida. Yawwa. To haka ba irin, amma yanzu misali abu ya fito a fili sakin harshe ga manzon Allah, shi ya misali a ce prof ya ji ko a wani mutum ya ji maganar karara, amma sai ya yarda cewa eh wannan duk da abin da ya faɗa ɗin kaza kaza ne ba komai, ai ta yi wani ne ya faɗa ba shi ya faɗa. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Eh, saboda haka dole in dai a hukunci na manzon Allah ne, wajibi a tsaya a kula da shi, a kalle shi. Kuma da zan nake ƙara kira tunda mun zo da maganar prof ɗin nan, a kaga an sami shi wani Dr. Abdullah Gadon Kaya ya yi masa raddi, raddin kuma ya zama mai zafi, ya faɗi maganganu akan har da kage-kage. Wannan duk shine abin da muke so a kore su. Ya kamata a ce mu haɗu akan haɗuwa kan manzon Allah. Yauwa, ba wai mu ɗauko yanzu misali in aka ɗauko wannan ƙauye, muna cikin wannan issue ɗin wanda mu kowa ya san abin da muke cikin sa a cikin garin Kano. Za ka ce a yau wani malami ɗan Tijjaniya ya yi magana, nan kuma ga wani malamin Izala ya yi magana, sai ya zamanto ɗaliban malamin Tijjaniya suna raddi ga ɗaliban malamin Izala, shi ma malaman suna ɗaliban suna raddi ga malaman Tijjaniya. Izala me kenan aka yi? Ina ƙoƙarin da muke ta yi na haɗin kai? Ina ƙoƙarin da muke yi nazartar da wannan hukuncin? Haka abin ya zama ba annabi kenan muke karewa ba, ba magana manzo Allah ce aran ba kenan, magana ce ta shehu ne da kuma takaddisun su. Wannan ba shi, wannan kuskure ne ba shi da. Amma alhamdulillah shi prof ya fito ya sake magana, ya warware abin da yayi na baya cewa bai wato ga yadda abubuwa suke. Shi ma kuma Dr. Abdullah ya fito ya warware maganganunsa, ya ce wannan abin ya yi kuskure, ya tabbatar da cewa ba daidai ba ne ba. To wannan shine abin da muke buƙata. Arruju ila alhaqi khairun min at-tamadi fil batil. Ka dawo zuwa kan gaskiya ya fi ka zama cikin barna. To wannan shi muke kira zuwa ga sauran al'umma baki ɗaya, ai koyi da su wayannan bayan Allah. Kada mutum ya ce a ai ni ina da wani matsayi, ni sai yadda nace. A wannan kuskure ne baki ɗaya. Ba wanda baya je, ba wanda baya kuskure in banda shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ma'asumi ne, ma'asumin umrahu. Eh, ma'asumi ne gaba ɗayan rayuwarsa baki ɗaya. Abin duk da isawa ba. Eh, Allah ya tsarkake manzo Allah cewa ma yantiqu anil hawa, ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa. Cewa manzon cewa Allah da yi wa ma yantiqu anil hawa, ba san zuciya a duk abin da manzon Allah ya faɗa, in huwa illa wahayun yuha. Ko meye na manzon Allah wahayi. Saboda ka sai a miƙa wuya kawai shikenan. Amma banda manzon Allah ba wanda ake miƙa masa wuya. Ana aunawa idan abu yayi daidai a bi, bai daidai ba a bari. Wannan shine ka'ida.
To, jama'a za mu buɗe layi, amma kan haka shai zai mana na minti kaɗan ko da biyu uku a kan kashedi kuma a kan sahabbai. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumai ne. Sannan in masumai ne fa, in dai ba masumai ba ne, kuma ya dace muna iya muna gaggaya wasu laifuffukansu, ya dace mu in ba muna iya muna gaggaya wasu ababa a kansu. Shi yasa shai zai mana ɗan bayani kaɗan a kansa, za mu buɗe layi.
To a gurguje maganar sahabbai, a ɗaya daga cikin malamai na musulunci, Imamun Nasa'i, wanda ya rasu shekara ta 303, yana faɗa cewa su sahabban manzon Allah, musamman Sayyidina Muawiya, Allah ya kare da gare shi, ƙofar musulunci. Yace idan barawo ya zo gida ya buɗe ƙofa, sarki zaki, da ƙofa yake tafiya gida? Ai ba ƙofa yake buƙata ba ko kayan ciki yake so.
Kayan ciki, na'am.
To su sahabban manzon Allah su ne ƙofar musulunci. A lokacin da kaga wani sahabi ya zo ya wato mutum ya fara zagin sahabi, to ƙofa za ta buɗe masa, sai ga ya zago wannan, ya zago wannan, ya zago wannan, ƙarshe idan bai wasa ba zai je ya faɗa kan manzon Allah Annabi Muhammad. Wanda wannan abun ba mu da neman misalin sa a Kano, kowa ya ga abin da ya faru. An fara daga sahabi, an ɗauko Sayyidina Muawiya, aka ɗauko wannan, aka ɗauko wannan, har zuwa kan kuma abu ya zo cike zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka a babban kuskure ne mutum ya ce zai faɗa kan yin magana akan sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah gaba ɗayan su adalai ne, sannan kuma su ba ma'asumai ba ne ba. Magana da aka yi na sarki zaki yayi magana cewa ma'asumai ne, a ba ma'asumai ba ne.
Duk sahabban manzon Allah ba ma'asumi ba ne. Ban ga an ce ma'asumi shine wanda Allah ya cakuɗa halittarsa da rashin zunubi baki ɗaya, kamar annabawa, kamar mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma wanda ba shi ba, to wannan ba za ka kira shi ma'asumi ba. Hatta za mu ji da yawa ana kiran Ahlul Bait a ce wani ma'asumi ko wanta ma'asumiya, kamar sai da Fadima, Allah ya kare da gare ta, kuma Allah ya yarda da ita, kuma Allah wato ya salati gare ta. To babu shakka na Fadima ai ka kira ta ma mahfuziya, ya baka kira ta ma'asumiya. Yawwa, domin shi isma iya ta manzon Allah, amma sauran kowa zai iya yin daidai, zai iya yin kuma ba daidai ba. Amma kuma su gaba ɗayan sahabbai, musamman da Ahlul Bait baki ɗayan su, ko me suka yi Allah ya gaya mana ya yarda da su, sun yarda da shi. Saboda haka maganar ka ce za ka yi bincike akan wane yayi kaza, wannan bai taso ba. Kai ka ji da kanka, kamar da su da alƙalin da nake faɗa kenan, ka ji da kanka, zunubanka sun ishe ka. Yasa Shehu Tijjani, Allah ya kare da gare shi, a cikin Jawahirul Ma'ani ai yayi magana cewa da aka yi masa tambaya game da salatul fati da masu salatul fati da irin fallar da suke samu, aka ce za a kwatanta su da sahabban manzon Allah, ya ce ina, ita ai babu gani. Yace sahabban manzon Allah wato matsayin su kamar misalin durwa ne, su kuma waliyai kudubai irin mu, in ji Shehu Tijjani, su kuma misalin tururuwa ne. Tururuwa shine abin da Shehu Nazifi ya waƙe, fa amalu na ma'ahum kama qala shaykhuna ka dairul qadati ma da bibu numailak. Saboda haka baya yiwuwa mutum ya ce zai kwatanta sahabban manzon Allah da wani waliyi ko wani bawan Allah. Babu shakka suna da girma, masu daraja ne, masu girma ne, muna kuma neman albarkarsu. Yawwa, kuma akwai wani abu, shi duk ɗan adam ko dai ka zama adali, wato ko kuma ka zama kishiyar adali, kamar fasiki kenan. To su sahabban manzon Allah, Allah ya tabbatar da su yardaddun Allah ne. To tunda su yardaddun Allah ne, ashe kaga fasikanci ya kore su ga ya kori gare su baki ɗaya. Tunda Allah ya ce fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqina, kuma ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaga ya ce baya yarda da fasikai, sannan kuma ya ce ya yarda da su, ashe su ba fasikai ba ne ba, ashe dukkan su adalai ne. Saboda haka mutum ya wa kansa kiyamul laili, Allah ya faɗi sahabbai ya kuma tabbatar da kuma wani abin takaici, sarki zaki.
Na'am shi.
Idan ka zo mutum yana magana akan sahabban manzon Allah, to yau me ake buƙata ne yanzu? Mun je lahira, idan ke son mu shiga
Na.
A in mun je lahira, idan muke so mu shiga?
Aljanna.
To su Allah ya ce musu yan aljanna ne su gaba ɗayan su. To dan Allah ne na karanta tashin hankali, ka ce haji yayi kaza, yayin me za ka yi? Allah ya gama gaya mana komai cewa su ɗan aljanna ne, magana ta wuce. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Duka Allah ya musu alƙawarin aljanna baki ɗayan su. Kuma da ya tashi yi mana bayanin al-husna ɗin nan, sai da ya jero wasu ayoyi yana cewa innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Bayan ya kawo magana kafirai da innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun, law kana haula'i alihatan ma warduha wa kullum fiha khalidun lahum fiha basir wa hum fiha la yuzlamun, innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Wayannan da muka musu alƙawarin husna aljanna, wayannan an nesanta su gaban wutar jahannama. Allah ce la yasma'una hasisa wa hum fi mashtata anfusihim khalidun. Ba za su ji rurin wutar jahannama ba baki ɗaya. Saboda haka sabon manzon Allah masu girma ne, masu daraja ne, muna neman kuma albarkar su, ko muna fatan Allah ya sa mu wato mu zamanto akan tafarkin su har zuwa ran da za mu haɗu da Ubangiji. Allah ya sa mu dace.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Kola, da ka rage inda kake jin program nan, saboda za mu ɗauki kola zuwa biyar kawai za mu ɗauki, ya so malam ya huta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na flow volume ne.
Okay, very good. Kola, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Hamza daga Jordan.
Okay, Malam Hamza daga ƙasar Jordan. To, kana tare da Shak Malam Bakar Madatai a ƙasar Kano.
Ada kuna lafiya.
Masha Allah, muna lafiya.
To ina gaisa Sheikh sosai, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Alhamdulillah. Bayanin da nake nema karuwa wurin Sheikh, na ji Sheikh ya kira ya binga yan biɗa. Sai ce wai Rafidawa suna cikin yan biɗa, kuma shi kuma suna cikin yan biɗa. Kuma shi dan biɗa yana ina son gane bambanci tsakanin dan shi'a da Rafidai.
Kuma ana iya a bi sallan cikin mutanen biyun ga irin yan bid'an ga, ana iya bi sallan su.
Ana bi su sallah, na'am.
Ana bi su sallah.
Okay, alright. To, masha Allah, Sheikh zai baka amsa.
Assalamu alaikum.
Okay, next caller, kuri sai kan layi.
To, a wannan tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Su wanda ake kiran su Rafida da Shi'a kusan sun haɗu a wani guri, amma kuma sun rabu a wani guri. Dukkan su sun haɗu akan wala'i kan Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi.
Amin.
Kuma suna ganin shi ne aula da wato halifanci na manzon Allah, ba Sayyidina Abubakar ba. Sai dai su 'yan Shi'a ba sa zagin sahabban manzon Allah. Yawwa. Su ko Rafidawa su ne masu zagi.
Okay, 'yan Shi'a su ba su zagin sahabbai.
'Yan Shi'a ba sa zagi. Su dai suna fifita Sayyidina Ali akan sauran sahabbai. Amma Rafidawa kuwa tun daga akwai Zaidu, wato akwai ɗaya daga cikin Ahlul Baiti wanda shine lokacin da suka ce da shi ko dai ka zagi Sayyidina Abubakar wa illa rafadnaka, ko kuma mu yi rafadu mu kakkaɓe ka ba mu ba kai. Sai ce a ni na taso na ga yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suke a wajen kakana, ban ga dalilin da yasa zan zage su ba. Tun daga nan sai aka kira su da Arrafida. Saboda haka su ne wa'annan Rafidawa wanda su aikin su bayan wala'i ga Sayyidina Ali kuma suna zagi ga sauran sahabban manzon Allah. Wasu ma suna yin guluwi a cikin su. Dan a cikin wannan Rafidawan aka sami wato wanda ake kiran su Gurabiyawa, masu cewa Sayyidina Aliyu wato da shi da manzo Allah misalin hankaka da hankaka ne. Musulul gurabi bil gurabi, misalin hankaka da hankaka. Suka ce ai sayyidina lokacin da aka turo mala'ika ya zo wajen manzo Allah, asali gurin Sayyidina Ali aka turo shi, amma sai ya kuskure, wai sai ya manta sai ta wajen sayyidina wajen annabi saboda kamanninsa da Sayyidina Ali. Wanda wannan ba gaskiya ba ne ba, sarki zaki, domin Sayyidina Ali shekara sa 10 a lokacin ko shekara 11, shi kuma manzon Allah shekara sa 40. Ka ku ba gani tsakanin ɗan shekara 10 da ɗan shekara zan a ce kamannin su yayi daidai da har an manta wajen wani ka turo, kaga ba gaskiya ba ne ba. To wayannan su ake kiran su algurabiyya. Sannan a cikin wayannan gurabiya din akwai ma waɗanda su a gurin su a wato sun ma tsallake wannan, sun tafi sun mai da Sayyidina Ali Allah gaba ɗaya, wasu sun mai da shi annabin Allah, wasu sun mai da shi Allah. To duk wannan ɓangaren cikin Rafidawa ne. Su wayannan Rafidawa malaman musulunci su ne musu hukunci da cewa wa'annan kaga sun yi ridda, sun fita daga addinin musulunci. Za mu ji alƙaliyar ya kawo tarihin su a cikin Ashfa, kamar yadda Ibn Hazm al-Andalusi ya kawo su a cikin littafin sa mai suna wato akwai littafin sa da yayi, babban littafi ne wanda a cikin sa ya kawo tarihin wa'annan firƙoƙi. To shi ma a ciki ya faɗa ce kafaru min wujuhi, sun kafirta fuskoki da yawa. Alfisal suna littafin Ibn Hajar, wato Ibn Hazm al-Andalusi, sunansa Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Sannan kuma akwai Imam Shahrastani, shi ma yana da littafi mai suna Al-Milal wan Nihal. Sannan malaman musulunci sun yi rubutu da yawa irin su Abul Hasan al-Ash'ari yana da littafi mai suna Maqalatul Islamiyyin. Duka a ciki an kawo tarihin waɗannan mutane wanda ake kiransu da su ne ashabul bid'ah din. Sannan kuma Ash'ar ma yana da littafi sunansa Al-Luma'u fi Radd ala Ahli al-Bid'ah. A cikin sa ya kawo waɗannan Rafidawa, ya kuma kawo tarihin su, irin abubuwan da suke yi, kuma ya yi raddi gare su, wanda su ne asalin an ce biɗa din su ake nufi da biɗa a zamanin farko, ba wai wannan zamanin ba. Wannan zamanin kuma na yi maka bayanin irin yadda aka takuɗa zantuka wanda kuma ba gaskiya ba ne ba. To sai magana ta biyu, a bi sallah ko ba a bi sallah ba? A ba shakka alƙaliyar ya kawo babi a cikin littafin sa na Ashfa, kamar yadda Ibn Taymiyyah ma a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo babi na musamman kan cewa a waɗanda ake da saɓani da su a cikin fahimta ta addini ana iya bin su sallah, in dai ba a ga sun tsallake wani abu wanda yake ya warware wancan abin da yake na addinin musulunci ba. Misali, a kamar yanzu wayannan gurabiyawa da kuma irin su a sauran wato wanda suke da wannan mummuna aƙida ta zagin sahabbai da sauransu, wanda su a gurin sallan ma ba yadda ake yin ta ba ne ba. Akwai masu cewa ai sallah yadda ake yin ta tsarafayin naharin ne wa zulfan min al-layl, sai ka sau biyu ake sallah kawai daga safiya sai rana, kaga ba ruwansu da sallah azhar da sallar la'asar. To akwai irin wayannan masu wannan aqida. To kaga wayannan ba ka bi sallah ba, domin wannan ba a magana su, dama ana cewa wannan malamai masu musu kuɗin goro da cewa su wayannan kafirai ne. Amma waɗanda suke Ba sa zagin sahabban manzon Allah, kuma suna sallah irin yadda muke yin sallah da kutubu, wato littafan da muke amfani da su na musulunci suke amfani da su. Kawai dai su a gurin su suna fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai. To wannan ba laifi, za ka iya bin sallah, sallah ta yi kuma an ka bi su, domin suna kan ka'idar ta addini, Qur'anin ka da shi suka yarda da shi, hadisan manzon Allah suna amfani da shi. Su dai kawai suna da wani abu ne a zuciyarsu na cewa fifita Sayyidina Ali, wannan ba a bi sallah. Yasa Alƙali Iyad ya faɗa a cikin Ashfa, ya bayan ya kawo bayanin su wayannan ahlul bid'ah suke wala i'adata alaman sallah khalfahum, ba mai da sallah a wanda ya sallah a bayan su, sallah ta yi. Allah samu dace.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Ustaz Haruna.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Na Ustaz Haruna daga Cote d'Ivoire. To kana tare da Shak Malam Abubakar Madatai akan wannan layi.
Ina maka fatan alkhairi da kai da babban malamin mu da ka kawo a wannan shafi naka mai tarin albarka.
Masha Allah. Muna amsawa.
Muna godiya kuma mun gamsu, mun ji bayanai, gulagulan bayanai daga wajen malam, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Ba da haka nan, ni ma ina da tambaya kamar haka. Zancen da ake cewa cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda kamar ya da ma'ana biyu. Ana iya cewa cin mutunci kuma a ce zagi. To ni ina son in gane cin mutunci da zagin ɗin nan, kuma kamar malamai waɗannan na izala da sun kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifa malamin izala da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya da albarka. Shin wannan cin mutunci na ko zagi na? Da kuma Ahmad Gumi shi ma da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana saba ma shari'a, wannan cin mutunci ne shi ake kiran shi ko zagi ne? Da kuma da wannan Balla Yabo shi kuma da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Da ya min daɗi, da ya min daɗi da
shi ma wannan zagi ne ko cin mutunci ne? Me ye hukuncin su duka waɗannan maganganun din, me ye hukuncin su?
To
shine tambaya ta kawai wannan.
Assalamu alaikum. Da Allah in za a yi irin tambaya ka ki kira sunan naki, ka dai ba da kwatance irin haka. Shi yasa malam zai ba da amsa, muna tare da malam. Na bismillah.
To ba shakka da cin mutunci da sakin harshe duka abu ɗaya ne, kuma hukuncin su ɗaya ne ciki ɗaya. Duk wanda ya domin alƙali a wancan zama na karanto fasalin da alƙali ilam anna man sabba rasulullahi aw alhaqa bihi naqasan fi nasabihi aw abahu aw tamanna madarratan lahu aw tamanna aran lahu aw kaza fa huwa sabbun lahu wal hukmu fihi hukmu sabbi nafsi. Duk wanda ya yi wannan abu sunansa mai sakin harshe ga manzon Allah. Hukuncin duk da za a yi mai sakin harshe ga manzon Allah shi za a yi masa. Saboda wayannan lafuzza babu shakka da aka faɗe su, alhamdulillah mun yi karatu tun a wancan lokacin, mun yi raddi ga su wayannan da ka jera. Ba wanda ba mu masa raddi ba, raddi na musamman cewa wannan abun kuskure ne, kuma idan mutum yana sana'i haka to ya tabbatar da cewa a hukunci na kisa ya kama shi, domin janibin manzon Allah ba a wasa. Idan misali za ka yi magana cikin fiqihu a guri kaza ka ai kaza, a guri kaza ai kaza, wannan kana dama da za ka yi saɓani a kai, kana da salaf malami wani ya tafi akan abin da ka tafi shi, ba matsala. Amma Annabi Muhammadu ba a yin wannan abin akan duk wanda ya shiga wannan, ya shiga cikin al-khatul wato al-khatul ahmar, ya keta jan layi, hukuncinsa shine kisa, ba wata magana. Yasa malamai suke cewa la yaslamu sharaful azim min al-adha hatta yuraqu ala jawanibihi damu. Janibin manzon Allah irin wannan baya kuɓuta har sai an zubda jini a ɓangaren. Daga nan ana zubarwa to za a shiga taitayi, za a shiga taitayi babu shakka. Saboda haka wanda ya irin wannan lafaza babu shakka lafazi ne wanda yake na sakin harshe, wanda ya yi shi da gangan hukuncinsa kenan. Kuma wato mutum ya fito ya nuna cewa a ai shi a kaza'i, wannan kuma tsakaninsa da Allah. Amma dai wannan shine hukunci. Allah ya samu dace.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Musa Agwai.
Assalamu alaikum, Sarki Zaki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Musa Agwai.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sannan ina ma malam barka da zuwa, ina masa barka da dare.
Masha Allah. Shakka yana jinka?
Sarki Zaki, kuna ji na?
Muna jinka sosai, bismillah.
Lallai babu shakka daren nan mun sha karatu mai matuƙan amfani da ƙwarai da gaske.
Sosai sosai sosai.
Wallahi tallahi wannan karatu da malam ya mana yau, gaskiya sarki zaki, alhamdulillah, karatu ne mai natija da yawa a ciki, da yawa da yawa sosai gaske kuwa.
Haka ne. Ni da kaina muka gama shi na sake maimaitawa in ji da kyau sosai.
Malam Madatai murnan wancan zama da aka yi da Abdulkadir tun wancan karan, tun da ni ba mu samu mun yi dai waya haka ba. Sannan kuma ina yabawa kuma ina addu'an fatan alkhairi. Sannan kamar yadda kake faɗa a cikin program ɗin nan, lallai sarki zaki, da irin su malam Maɗatai, to lallai ina ganin lokaci yayi da za a ƙara da musulunci zai ƙara samun haɗin kai, musamman tsakanin abin da zan ce yan ahalin suna da yan ɗariƙu. Gaskiya da irin su malam Maɗatai, ina ganin idan aka haɗa kan, idan suka yi aikin da ya kamata, to lallai ina ganin za a samu natijan haɗin kai sosai a musulunci wanda zai kawo mana ci gaba kwarai-kwarai da gaske.
Masha Allah. Masha Allah.
Don haka ina muna fatan alkhairi ƙwarai matuƙa da gaske ga malam mai Maɗatai. Allah shi taimaka kuma Allah ya sa albarka.
Amin, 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 amin ya rabbi. To mun gode, Allah
Na gode ƙwarai malam Sani, tashi lafiya.
Mun gode. Jama'a ku yi haƙuri, masu kira, kira biyu ya sauran za mu ɗauki saboda na alkawari a biyar. Don Allah masu kira, na kira kira ya yawa, ku yi haƙuri, sauran kira biyu, kuma kira biyun nan suna kan layi ko. Muna tare da Malam Bello. Malam Bello, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Sarki zaki na mafas.
Muna amsawa Malam Bello.
Shek Malam Abubakar Mada wannan lokaci.
Yana amsawa. Yana jin ka.
Sarki zaki, a mun sha karatu, saboda wannan karatun dole ne taitayinsa.
Na'am.
Me yake kamar yadda malam ya faɗa a lamari na janibi alaihi wasallama babu magana. Tambayar da zan yi, kola da ya kira ɗazu ya yi, amma dai ke so kuma zan yi guda ɗaya. Sarki zaki.
A muna jinka, muna jinka, saboda abin da sa muka yi shiru mu baka hanya saboda kana cikin 'yan kogo kuma kai masoyi Malam Abdul Jabbar ne, dole mu baka lokaci kaka damu, muna jinka.
Yawwa, ni tambayar da zan yi wa malam, kamar wannan malamai da zayyano sunan su ɗazu kira kuma sun yi ɓatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ba maro kawai suka karanta ba suka wuce, ne suka yi akan ruwayar da suka karanta kuma.
Maganganunka yana break, ban da shi malam ya iya ya baka amsa sosai. Na ji daɗin inda ka ce ka ji karatu wurin malam kuma ka fahimta sosai, ka gane cewa duk malaminka da in ya sake baki a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba batun wani malami a nan, ana batun janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wurin mun ji ka da kyau, to amma sauran yana kasewa, ba ma jinka da kyau, balle malam ya baka amsa.
Yawwa, yanzu magana da nake na ce kira wanda ya ambato sunan malamai da suka saki baki akan janibi na Annabi alaihi wasallama. Kuma duniya ta san cewa sun akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce babu tuba, duk wanda ya saki baki akan janibin sallallahu alaihi wasallama dole ne jininsa. Malam ya ce sun yi da yawa akan waɗannan malamai waɗanda suka saki janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To nake da ita, shin na Kano ne wanda yake akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ke da dama da za su kai shi gwamnati su kai shi kotu, ko Najeriya ne suke da wannan dama? Wannan ita ce tambaya ta.
Na Kano ne suke da daman su kai shi kotu, ko dai a'a duk kowa ya yi magana?
A kamar magana da nake, shin iya su malamai suke da dama baki ga janibi na alaihi wasallama su yi ruwa kai wa gwamnati kuma su tabbata, ko kuma har da wani malami na Kano ba in daina?
Okay. Alright. Akaramakallah, na fahimce shi yana nufin cewa wai Kaman kan da kake magana akan maganan janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fahimce ka, shi kuma a nan ya ji daɗi sosai saboda yana cikin masu ba Malam Jabbar da kariya, amma yanzu ya fahimce ka sosai kuma ya fahimci cewa in ana batun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba batun wani malami daban. To amma yau kamar irin mallumman nan da aka jero su ma sun yi sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin karatunka ya fahimci cewa ba a tuba in dai an sake baki a janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukunci kawai ya kamata a ɗauki. To shin a matsayi kamar kan da kuke yaki, mallumman Kano kaɗai ne in sun sake baki akan janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya kai su kotu, ko dai a'a duk kakaf Najeriya kakaf kowaye sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kamata a kai shi kotu? Yasa tambayan da yake yi kenan.
Eh, wannan abin da faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya yi sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ko ina yake, to ya cancanci a kai shi kotu. Musulman gurin su haɗu akan cewa lallai sai an je an zartar da hukunci. Wannan wajibi ne. In ma ba haka ba to Allah zai tambaya. Domin a irin wannan abin ya faru da yawa a zamanin malaman baya, kuma duk sun rubuta a cikin littafin. Alƙaliyar ya kawo irin wannan ƙaryoyin da yawa, cewa idan an samu wani yayi wani abu, shi ba ma maganin ma annabi ta ce idan an samu wani mutum ya saki harshe ga sahabin manzon Allah ko kuma mahaifiyarsa ko ita mutunci gare su, to wajibi al'umman musulmi wajibi ne akan su tashi su kai wannan mutumin ƙara. In sun kai shi ƙara, ya je kuma shi alƙalin wajibi ya saurare su kuma a zartar da hukunci akan shi mai wannan aiki. To amma ka san shi ɗan adam dole yakan yi abin da ya ga zai iya yi. Misali zaman to iya ƙarshen abin da ya ga zai iya yi shi zai yi. Idan an kalli ƙariyar su wayannan mutane, wataƙila dukansu ba 'yan garin mu ba ne ba. Sannan kuma da yake ba 'yan garin namu ba, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi musu raddi, mu danna muryoyinsu, mu faɗi abin da hukuncin Allah ya sauka akan mutum, ba tare da izina da cewa ai wayannan mutanen 'yan ɗariƙa ta ba ne, 'yan izala ne, 'yan waye, duk wannan ba zaɓen la'akari ba ne. Don kowa ya sani mu a cikin raddin mun yi wa 'yan ɗariƙar, mun yi zama na musamman akan 'yan ɗariƙar masu sakin harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka faɗi hukuncin su ba tare da kallon cewa muna da alaƙa da su a ɗariƙa ko muna da alaƙa da su a 'yan uwantaka ko wani abu makamancin haka. Wanda kuma wannan shine abin da Allah ya faɗa, wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. A ka'ida idan addini ya ce ga yadda za a yi, kada wani mutum wai ai dan uwana ne, masoyina ne, ina ƙaunarsa, a babu wannan. Addini ga yadda ya ce, to shine abin da za a zarta. Amma yanzu kamar wannan na Kano, ai kaga irin abin da muka dinga yi wa wa'yancan raddi, shi ma haka muka dinga yi masa, har ta kai ta kawo aka zo har aka yi manzalin aka tattauna, daga baya ma aka zo aka yi rubutu, daga baya ma har abin ya zama ya kai girman da muke jin tsoron tasowar yara ƙanana da wannan aƙida mummuna. Wannan yasa dole aka yi ta kuwa akan Allah ya taimaka gwamnati ta shigo, domin in ba gwamnati ta shigo ba, ba wanda zai iya wannan aiki. Kusa haka ina ga ai compare da na Kano da wayannan na waje, to ba zai taso. Amma dai hukunci babu shakka sakin harshe ga manzon Allah, idan shi wannan na Kano yayi guda 1000, wancan yayi guda ɗaya, to duk hukunci ɗaya ne. Duk wanda iwo sa mutuncin manzon Allah, hukuncin sa kisa ne a addinance. Yau wannan shine hukunci a addini, ba wai hukunci a wato constitution ko kuma harkar duniya da muke cikin ta a yau ba, ko wani abu makamancin haka. Amma dai a addini ne, a haƙƙin manzon Allah, wannan babu afuwa a cikin sa. Yau
Wato duk hukuncin wanda ya so 1000 da wanda ya so ɗaya duka ɗaya ne, ba wani bambanci.
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ba wani bambanci.
To
in dai mutum ya yi wannan ne, hukuncin sa kenan, ba wata magana.
To kira na ƙarshe kenan da za mu ɗauki. Jama'a ku yi haƙuri, na kashe wayan saboda Malam ya sami huta. Kun ga cikin dare ne. Muna tare da Shak Idris Gelgel, yana tare da mu daga ƙasar Sokoto. To bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Shak.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Sarki zaki, barka ya ƙoƙari.
Barka Lafiya kalau, lafiya kalau Shak.
Ina saƙon gaisuwa ta zuwa ga kun babban malamin Shek Madatai.
Masha Allah.
Abubakar Madatai, Allah ya sa da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Babu shakka tu wanda yake wa ya amfana, babu batun kungiyan ce wannan ƙungiya ne, wannan wanda yake son gaskiya ya Malam kuma ya ji karatu tare da adalci ba da zuba karatu a ire-iren su malam Allah maɗaukakin sarki irin su waɗanda za mu amfana.
Ya amfana.
Kai bayan ina kai saƙon kuma ina ƙara ga 'yan uwana 'yan ɗarika kula da irin karatun da malami, musamman inda muke yawan janibin sahabban Annabi wasallam. Sau mutum yana kiyayya da sahabban Annabi Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Muawiya, ma muna bi sallah ko amala tare da shi. Idan mutum kiyayya Shehu Ahmad Tijani ko Sidi Ali ko Shehu Ibrahim Kaulahi radiyallahu anhu, idan mutum yana kiyayya da su ba za shi ba ko kuma bi shi sallah ba ko wani na addini, amma kuma muna saka a gefen sahabban Annabi musamman a yau sai ka ƴan uwa masu taya murna ga wasu san cewa tabbaci suna zai sallama wani abin murna ya sa ƴan uwa ƴan dariƙa suna ta taya su murna ne wanda yake da a ce waliyai ne abin ya sama ba ga ana taya su murna ba. Uwayen dariƙa sai su ƙara kula abubuwan a ƙara taka tsantsan ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kyau sahabban nan muna ba dan suna ko Usman, muna son su lizimci Annabi alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a wannan dalilin ne ya sa muke son suna su kansu muke son su ba kawai. Kuma zan bi karatun malam sauraro da yake na tarbi ya ina ne muku fatan alkhairi wa rahmatullah.
Masha Allah. Maganansa yana abu break, amma maganansa ya fito yana wai kowa ya kashe ni saboda yau malam ya yi mana karatu kuma karatu mai ƙarfi mai nauyi. Yau malam ya mana karatu kuma malam bai ɗauki wani ɓangaranci, malam ba kamar yana mu ɓangaranci ko menene. Malam ya nuna mana ainihin Tijjaniya. Tijjaniya ta fara ne tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi ga shi kan da ya fahimta, duk wanda zai zage manyan malluma kamar a cewa Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Sidi Abdul Qadir, kamar yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan yau mu muna son su ne saboda sun so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a karatun malam, malam ya nuna mana hatta buttons din Annabi sallallahu alaihi wasallam da in yayi dauda ma, in ka ce astaghfirullah, in ka ce yayi dauda, bi ma'ana ka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, balle wanda muke son su saboda suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau in mun zage su kamar mun zage Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yau ya nuna cewa kamar murna ma na shar bismillah.
Akwai dan correction a cikin bayanin ka yanzu.
Na'am.
Idan ba a kwatantawa a ce idan aka yi wa wani kaza kamar an yi wa Annabi, shi ma wannan kuskure ne. Duk wani ina daga cikin wannan taka tsantsan da nake magana a kansa. Domin alƙaliyar duk wannan babun bai bar shi ba, domin ya buga misali masu cewa in ƙila fiye su'u faqad ƙila fin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya faɗi wannan magana shi ma hukuncin sa hukuncin kisa ne. Idan mutum ya ce ai in an faɗa min mummuna ai an gaya wa Annabi, ko ya ce e buga misalin sa kansa da Annabi, saboda haka ba a buga misalin wani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a buga shi hatta misalin da aka bayar na farko na cewa a shehunnai idan an zage su kamar an zage sahabbai ba ne. A akwai bambanci. Su sahabban manzon Allah suna da wata daraja ta musamman da Allah ya musu, domin Allah ya faɗi su a Qur'ani, ya kuma faɗi matsayin su, ya faɗi darajar su, ya faɗi yan aljanna ne su, saboda haka ba za a same su ba a nan wajen. Illa a bayanin da ne na farko cewa shi ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriyya ko sauran ɗariƙu baki ɗaya wannan rassa ne na sufanci. Shi kuma sufanci asalinsa tun daga zamanin sahabban manzon Allah yake. Saboda wannan abun ya sami wato imtidadi ne tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Saboda wanda yake kan wannan tafarki ya sani cewa yana kan tafarkin sahabban manzon Allah da tabi'ai na gari, wato wanda to akan wannan tafarki yake. Wato na yi magana akan asalin sufanci kenan. So amma taɓa mutuncin kamar Shehu Ibrahim Allah ya yarda da shi, ko Shehu Tijjani mutum ya yi sakin harshe gare shi, ko wannan kuma dama manzon Allah sallallahu ya faɗa ai al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Shi musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Yawwa, baya zagin kowa, baya cin mutuncin kowa. Domin sakin harshe ga mutum haka kawai bai ma komai ba, bai ce ka zage shi ba, kai zamani da shi ba, Baka ta yi lokacin da aka ya rasu ba a haife ka ba, amma ka zo baka da aikin zagi sai irin wayannan mutanen, ai kaga matsala ta faru. Eh, matsala ta faru. Yasa muke kira da
Gaskiya shehi, ya kamata mu samu dama kamar malluma irin ku a samu topic kawai mai take bi ma'ana taka tsantsan ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga ko saba ba cikin mu ma da muke magana, wato cikin maganganun mu ma muna shiga laifin Annabi ma ba mu sani muna shiga laifin Allah.
Wasu shi ne ai yanzu wanda yayi wannan a matsayin shi ɗalibin ilimi ne, yana cikin nema har izo zuwa wannan gurin, to ba za a kama shi da laifin baya ba. Amma wanda dama shi sakandami ne, ba ruwansa da neman ilimi, kawai yana kwaba abin sa yadda ya ga dama, ko kuwa yana yi da wannan niyya ta izgili, to wannan ba wata magana a kansa. Ko kuma aka sa dama aikinsa kenan, al'adarsa kenan yayi wannan abu, wannan hukunci za a yi masa kai, ba wata magana. Saboda haka jama'a, wallahi wannan karatu da muka yi, na tabbatar ɗan kaɗan ne cikin abin da ya kamata mu karanta a wannan guri, saboda girman alƙadarin Annabi Muhammadu. Saboda haka dole sai mun kiyaye, mun yi wa kanmu.
Akar makalla, mun ce kira na ƙarshe kenan, amma na ga Sheikh Man Nasar Ado Musa yana kira domin ya samu ya shigo cikin zancen ka, na ce bari mu ba shi ɗan lokaci kaɗan a ciki.
To, bismillah.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sheikh Man Nasar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To,
Da farko ina sallama irin ta addinin musulunci da kuma jinjina mashi babban malami wanda yake babban bako a shafin Rasul Aminin a yau, a Sheikh Fadilatu Doktor Sheikh Abubakar Maɗatai, hafizahullah. Muna jinjina da irin wannan ƙoƙari da shayar da mu da aka yi da gwalagwalan kalamai da suke ishara da girmama zatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ina mika gaisuwa ga shi shugaban shiri, jagoran shiri, wato Sarki Zaki, domin ya yi ƙoƙari ya kawo mana irin wannan gwarazan malamai wanda samun su a wannan zamani nadiri ne. Ba da farko, Ashir Abubakar Maɗatai, Allah ya saka da alkhairi, domin abubuwan da ya karanta mana, duk wani mai imani zuciyarsa ta girgiza, ta kuma raurawa. Karatu ne babu ha'inci, babu kuma ɓangaranci, babu son zuciya. Kuma lallai Allah ya saka da alkhairi, muna cikin halin da muke bukatan irin wannan karatu, saboda wannan karatu da aka yi wanda yake ishara ga girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam,